Idan ka zo za ka roƙi Allah, to ka cika lamban da ake yi na wajen addu'a. Akwai lokuta da suka fi dacewa a yi addu'a, akwai yanayi da ya fi dacewa ka yi addu'a, sannan akwai kuma irin abin da ya kamata ka yi kafin ka yi addu'a, sai ya sa Allah ya saurin amsa maka. Idan za ka yi addu'a kana da tsarki da alola, tafi addu'ar wanda zai yi ba yana cikin tsarki ba. Idan za ka yi addu'a a cikin sallah, tafi akan addu'ar wanda zai yi a wajen sallah. Fa kaminun an yustajaba lakum. Idan za ka yi addu'a a cikin sujada, ya fi akan wanda zai yi a cikin sallah ba a sujada ba. Idan za ka yi addu'a ka ɗaga hannu, ya fi akan wanda zai yi addu'a haka kawai bai ɗaga hannaye ba. Idan za ka yi addu'a ka fara yabon Allah da sunayensa kamar yadda wannan ayar ta faɗa, to ka fi akan wanda ya roƙi Allah haka kawai. Idan za ka yi addu'a kai salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ka yi addu'a, ka fi sa Allah ya karɓa maka sama da wanda ya zo ya addu'a kai tsaye bai tuna da darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma ya roƙa masa Allah salati da salamu. Sannan idan za ka yi addu'a ka tashi a cikin dare na musamman don addu'a, ka fi akan wanda akan hanya haka kawai ya tuna Allah ya yi addu'a. Sannan idan za ka tashi a cikin daren, wanda ya tashi a cikin wato ƙarshen dare, sulusin dare na ƙarshe, ya fi. Lokacin ne Allah maɗaukakin sarki ke cewa ina mai roƙo a bashi. A lokacin ne Allah ke baje kolin duk masu addu'a su yi addu'a Allah ya basu. Don haka wanda ya addu'a irin wannan lokacin ya fi. Duk waɗannan suna cikin abubuwan da ya kamata mutum ya gane yana cikin abin da yake sa a karɓi addu'a. Sannan kuma idan kana so addu'a ka ta riƙa yawan karɓuwa, to ka riƙa yawan sadaka. Idan ka ga ka roƙi Allah bai ba, kana neman wani abu sai ka gane yanzu baka samu ba, to sake tura kuɗi, sake tura kuɗi. Duk inda ake neman wani abu na harkar addini ka tura. Wane na buƙatar taimako, ka tura mishi. Saboda wani daga cikin mutane bayan Allah idan ka bashi wani abu sai ce Allah ka biya wa wani buƙata. Kuna fahimta? To sai Allah ya hada da roƙonka kai da kuma abin da wancan ya roƙa maka, sai Allah ya hada da shi, sai Allah ya karɓa. Saboda akwai mutanen da su idan suka yi addu'a kaifi ɗaya ne. To taimakon irin waɗannan yana sa shi kuma kai ma Allah ya taimake ka, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Gwargwadon da kake taimakon wani, gwargwadon da Allah yake taimakon ka. To ɗaya daga cikin sirrin addu'a shine ba sai ka ce wani kamun addu'a ba. Idan ka bashi alheri, kamar yadda muka karanta ranar, duk mutumin kirki in ka bashi zai maka addu'a. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka masa alheri ya saka, idan bai da abin da zai saka na kuɗi, shi kuma ya maka addu'a. Duk wanda ya addu'a kuma Allah zai karɓa. Shi yasa muka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, haka Allah ya ce. Saboda idan ka bashi karka ce na baka ne don ka mun addu'a, a'a, ka bashi saboda Allah, shi kuma zai maka addu'a. Saboda ya san duk wanda ya masa zai ce Allah ya saka da alheri, kuma yana iya tashi da daddare ya maka addu'a, ya roƙa maka Allah. To kai kuma kayi taka addu'ar, to sai a hada da wannan. Duk yana cikin abin da yake sa mutum ya samu a karɓa masa addu'a. Allah Ubangiji ka karɓa mana addu'a. Allah Ubangiji ka sa addu'o'in mu su zama karɓaɓɓu a wurinka. Abubuwan da muke yi na daidai Allah ka karɓa mana, kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ka zo za ka roƙi Allah, to ka cika lamban da ake yi na wajen addu'a. Akwai lokuta da suka fi dacewa a yi addu'a, akwai yanayi da ya fi dacewa ka yi addu'a, sannan akwai kuma irin abin da ya kamata ka yi kafin ka yi addu'a, sai ya sa Allah ya saurin amsa maka. Idan za ka yi addu'a kana da tsarki da alola, tafi addu'ar wanda zai yi ba yana cikin tsarki ba. Idan za ka yi addu'a a cikin sallah, tafi akan addu'ar wanda zai yi a wajen sallah. Fa kaminun an yustajaba lakum. Idan za ka yi addu'a a cikin sujada, ya fi akan wanda zai yi a cikin sallah ba a sujada ba. Idan za ka yi addu'a ka ɗaga hannu, ya fi akan wanda zai yi addu'a haka kawai bai ɗaga hannaye ba. Idan za ka yi addu'a ka fara yabon Allah da sunayensa kamar yadda wannan ayar ta faɗa, to ka fi akan wanda ya roƙi Allah haka kawai. Idan za ka yi addu'a kai salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ka yi addu'a, ka fi sa Allah ya karɓa maka sama da wanda ya zo ya addu'a kai tsaye bai tuna da darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, kuma ya roƙa masa Allah salati da salamu. Sannan idan za ka yi addu'a ka tashi a cikin dare na musamman don addu'a, ka fi akan wanda akan hanya haka kawai ya tuna Allah ya yi addu'a. Sannan idan za ka tashi a cikin daren, wanda ya tashi a cikin wato ƙarshen dare, sulusin dare na ƙarshe, ya fi. Lokacin ne Allah maɗaukakin sarki ke cewa ina mai roƙo a bashi. A lokacin ne Allah ke baje kolin duk masu addu'a su yi addu'a Allah ya basu. Don haka wanda ya addu'a irin wannan lokacin ya fi. Duk waɗannan suna cikin abubuwan da ya kamata mutum ya gane yana cikin abin da yake sa a karɓi addu'a. Sannan kuma idan kana so addu'a ka ta riƙa yawan karɓuwa, to ka riƙa yawan sadaka. Idan ka ga ka roƙi Allah bai ba, kana neman wani abu sai ka gane yanzu baka samu ba, to sake tura kuɗi, sake tura kuɗi. Duk inda ake neman wani abu na harkar addini ka tura. Wane na buƙatar taimako, ka tura mishi. Saboda wani daga cikin mutane bayan Allah idan ka bashi wani abu sai ce Allah ka biya wa wani buƙata. Kuna fahimta? To sai Allah ya hada da roƙonka kai da kuma abin da wancan ya roƙa maka, sai Allah ya hada da shi, sai Allah ya karɓa. Saboda akwai mutanen da su idan suka yi addu'a kaifi ɗaya ne. To taimakon irin waɗannan Yana sa shi kuma kai ma Allah ya taimake ka, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Gwargwadon da kake taimakon wani, gwargwadon da Allah yake taimakon ka. To ɗaya daga cikin sirrin addu'a shine ba sai ka ce wani kamun addu'a ba. Idan ka bashi alheri, kamar yadda muka karanta ranan, duk mutumin kirki in ka bashi zai maka addu'a, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka masa alheri ya saka, idan bai da abin da zai saka na kuɗi, shi kuma ya maka addu'a. Duk wanda ya addu'a kuma Allah zai karɓa. Shi yasa muka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, haka Allah ya ce, saboda idan ka bashi kar ka ce na baka ne don ka mun addu'a, a'a, ka bashi saboda Allah, shi kuma zai maka addu'a, saboda ya san duk wanda ya masa zai ce Allah ya saka da alheri, kuma yana iya tashi da daddare ya maka addu'a, ya roƙa maka Allah. To kai kuma kayi taka addu'ar, to sai a hada da wannan. Duk yana cikin abin da yake sa mutum ya samu a karɓa masa addu'a. Allah Ubangiji ka karɓa mana addu'a. Allah Ubangiji ka sa addu'o'in mu su zama karɓaɓɓu a wurinka. Abubuwan da muke yi na daidai Allah ka karɓa mana, kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ka zo za ka roƙi Allah, to ka cika lamban da ake yi na wajen addu'a. Akwai lokuta da suka fi dacewa a yi addu'a, akwai yanayi da ya fi dacewa ka yi addu'a, sannan akwai kuma irin abin da ya kamata ka yi kafin ka yi addu'a sai ya sa Allah ya saurin amsa maka. Idan za ka yi addu'a kana da tsarki da alola, tafi addu'ar wanda zai yi ba yana cikin tsarki ba. Idan za ka yi addu'a a cikin sallah, tafi akan addu'ar wanda zai yi a wajen sallah. Fa kaminun an yustajaba lakum. Idan za ka yi addu'a a cikin sujada, ya fi akan wanda zai yi a cikin sallah ba a sujada ba. Idan za ka yi addu'a ka ɗaga hannu, ya fi akan wanda zai yi addu'a haka kawai bai ɗaga hannaye ba. Idan za ka yi addu'a ka fara yabon Allah da sunayensa kamar yadda wannan ayar ta faɗa, to kafi akan wanda ya roƙi Allah haka kawai. Idan za ka yi addu'a kai salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ka yi addu'a, kafi sa Allah ya karɓa maka sama da wanda ya zo ya addu'a kai tsaye bai tuna da darajar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama kuma ya roƙa masa Allah salati da salamu. Sannan idan za ka yi addu'a ka tashi a cikin dare na musamman don addu'a, kafi akan wanda akan hanya haka kawai ya tuna Allah ya yi addu'a. Sannan idan za ka tashi a cikin daren, wanda ya tashi a cikin wato ƙarshen dare, sulusin dare na ƙarshe, ya fi. Lokacin ne Allah maɗaukakin sarki ke cewa ina mai roƙo a bashi. A lokacin ne Allah ke baje kolin duk masu addu'a su yi addu'a Allah ya basu. Don haka wanda ya addu'a irin wannan lokacin ya fi. Duk waɗannan suna cikin abubuwan da ya kamata mutum ya gane yana cikin abin da yake sa a karɓi addu'a. Sannan kuma idan kana so addu'a ka ta riƙa yawan karɓuwa, to ka riƙa yawan sadaka. Idan ka ga ka roƙi Allah bai ba, kana neman wani abu sai ka gane yanzu baka samu ba, to sake tura kuɗi, sake tura kuɗi. Duk inda ake neman wani abu na harkar addini ka tura. Wane na buƙatar taimako, ka tura mishi. Saboda wani daga cikin mutane bayan Allah idan ka bashi wani abu sai ce Allah ka biya wa wani buƙata. Kuna fahimta? To sai Allah ya hada da roƙon ka kai da kuma abin da wancan ya roƙa maka, sai Allah ya hada da shi, sai Allah ya karɓa. Saboda akwai mutanen da su idan suka yi addu'a kaifi ɗaya ne. To taimakon irin waɗannan yana sa shi kuma kai ma Allah ya taimake ka, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Gwargwadon da kake taimakon wani, gwargwadon da Allah yake taimakon ka. To ɗaya daga cikin sirrin addu'a shine ba sai ka ce wani kamun addu'a ba. Idan ka bashi alheri, kamar yadda muka karanta ranan, duk mutumin kirki in ka bashi zai maka addu'a, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka masa alheri ya saka, idan bai da abin da zai saka na kuɗi, shi kuma ya maka addu'a. Duk wanda ya addu'a kuma Allah zai karɓa. Shi yasa muka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, haka Allah ya ce, saboda idan ka bashi kar ka ce na baka ne don ka mun addu'a, a'a, ka bashi saboda Allah, shi kuma zai maka addu'a, saboda ya san duk wanda ya masa zai ce Allah ya saka da alheri, kuma yana iya tashi da daddare ya maka addu'a, ya roƙa maka Allah. To kai kuma kayi taka addu'ar, to sai a hada da wannan. Duk yana cikin abin da yake sa mutum ya samu a karɓa masa addu'a. Allah Ubangiji ka karɓa mana addu'a. Allah Ubangiji ka sa addu'o'in mu su zama karɓaɓɓu a wurinka. Abubuwan da muke yi na daidai Allah ka karɓa mana, kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ka zo za ka roƙi Allah, to ka cika lamban da ake yi na wajen addu'a. Akwai lokuta da suka fi dacewa a yi addu'a, akwai yanayi da ya fi dacewa ka yi addu'a, sannan akwai kuma irin abin da ya kamata ka yi kafin ka yi addu'a sai ya sa Allah ya saurin amsa maka. Idan za ka yi addu'a kana da tsarki da alola, tafi addu'ar wanda zai yi ba yana cikin tsarki ba. Idan za ka yi addu'a a cikin sallah, tafi akan addu'ar wanda zai yi a wajen sallah. Fa kaminun an yustajaba lakum. Idan za ka yi addu'a a cikin sujada, ya fi akan wanda zai yi a cikin sallah ba a sujada ba. Idan za ka yi addu'a ka ɗaga hannu, ya fi akan wanda zai yi addu'a haka kawai bai ɗaga hannaye ba. Idan za ka yi addu'a ka fara yabon Allah da sunayensa kamar yadda wannan ayar ta faɗa, to kafi akan wanda Ya roƙi Allah haka kawai. Idan za ka yi addu'a, kai salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ka yi addu'a, ka fi sa Allah ya karɓa maka sama da wanda ya zo ya addu'a kai tsaye bai tuna da darajar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama kuma ya roƙa masa Allah salati da salamu. Sannan idan za ka yi addu'a ka tashi a cikin dare na musamman don addu'a, ka fi akan wanda akan hanya haka kawai ya tuna Allah ya yi addu'a. Sannan idan za ka tashi a cikin daren, wanda ya tashi a cikin wato ƙarshen dare, sulusin dare na ƙarshe ya fi. Lokacin ne Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ina mai roƙo a bashi. A lokacin ne Allah ke baje kolin duk masu addu'a su yi addu'a Allah ya basu. Don haka wanda ya addu'a irin wannan lokacin ya fi. Duk waɗannan suna cikin abubuwan da ya kamata mutum ya gane yana cikin abin da yake sa a karɓi addu'a. Sannan kuma idan kana so addu'a ka ta riƙa yawan karɓuwa, to ka riƙa yawan sadaka. Idan ka ga ka roƙi Allah bai ba, kana neman wani abu sai ka gane yanzu baka samu ba, to sake tura kuɗi, sake tura kuɗi. Duk inda ake neman wani abu na harkar addini ka tura. Wane na buƙatar taimako, ka tura mishi. Saboda wani daga cikin mutane bayan Allah idan ka bashi wani abu sai ce Allah ka biya wa wani buƙata. Kuna fahimta? To sai Allah ya haɗa da roƙonka kai da kuma abin da wancan ya roƙa maka, sai Allah ya haɗa da shi, sai Allah ya karɓa. Saboda akwai mutanen da su idan suka yi addu'a kaifi ɗaya ne. To taimakon irin waɗannan yana sa shi kuma kai ma Allah ya taimake ka, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Gwargwadon da kake taimakon wani, gwargwadon da Allah yake taimakon ka. To ɗaya daga cikin sirrin addu'a shine ba sai ka ce wani kamun addu'a ba. Idan ka bashi alheri, kamar yadda muka karanta ranan, duk mutumin kirki in ka bashi zai maka addu'a. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka masa alheri ya saka, idan bai da abin da zai saka na kuɗi, shi kuma ya maka addu'a. Duk wanda ya addu'a kuma Allah zai karɓa. Shi yasa muka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, haka Allah ya ce. Saboda idan ka bashi kar ka ce na baka ne don ka mun addu'a, a'a, ka bashi saboda Allah, shi kuma zai maka addu'a. Saboda ya san duk wanda ya masa zai ce Allah ya saka da alheri, kuma yana iya tashi da daddare ya maka addu'a, ya roƙa maka Allah. To kai kuma kayi taka addu'ar, to sai a haɗa da wannan. Duk yana cikin abin da yake sa mutum ya samu a karɓa masa addu'a. Allah Ubangiji ka karɓa mana addu'a. Allah Ubangiji ka sa addu'o'in mu su zama karɓaɓɓu a wurinka. Abubuwan da muke yi na daidai Allah ka karɓa mana, kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.